Abubuwan da za su bi mutum bayan ya mutu, ka yi ƙoƙari in Allah ya baka mulki, ko ya baka kuɗi, ko ya baka wata kujera, ko ya baka wani matsayi, ka yi ƙoƙari kafin Allah ya kira ka ka koma gare shi, ka kafa ɗaya daga cikin abubuwan nan guda bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa. Ko in kana da halin kafa su duka guda bakwai ɗin ka yi, ko uku daga ciki, ko biyu, ko huɗu, amma dai ka yi ƙoƙari ko da kana ƙabarinka ka shuka wani alheri wanda zai ci gaba da binka ko da kana cikin ƙabarinka. Annabi alaihi salatu wassalamu da ya tashi lissafa waɗannan abubuwa guda bakwai, sai ya fara da ilman allamahu wa nasharahu. Abin da zai bi ka bayan wucewarka, ilimin da ka dasa da kuma ilimin da ka yada. Duk mutumin da Allah ya bashi ilimi, ya yada wannan ilimin, ya karantar da wannan ilimin, ya yi rubuce-rubuce a waɗannan fannoni, bayan Allah ya karɓi ransa, jama'a suna amfana da almajiran da ya karantar, da littattafan da ya wallafa, da kuma cibiya ta karatu da bincike da ya kafa. Wannan bincike da za a yi da amfanuwa da ilimin, Allah zai ci gaba da bashi lada har abadan abada. Abu na biyu da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka bari don lahiranka, sai ya ce waladan salihan, sai kuma ka bar ɗa na gari. Duk wanda ya bar ɗa na gari yana masa addu'a, to wannan addu'a da kake wa mahaifinka, ko kuma kai wa ɗanka tarbiya yake maka addu'a, to ko kana cikin kabarinka za ka yi ta ganin lada. Ka ce, to aini na mutu bana sallah, bana azumi, bana zakka, bana haji, ya na ga akawun ɗina na lada yana ƙaruwa, kuma akawun ɗina na alhaki an rufe shi? Sai a ce ai ka bar ɗa na gari, wannan ɗan naka yana can yana aikin arziki, jama'a suna cewa Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka wa mahaifa, Allah ya ɗora da alkhairi a mahaifa. To wannan ne zai ci gaba da binka har ya zuwa ranar alkiyama. Na uku ya ce au mushafan warrathahu, ko kuma mutum ya wato gadar da Alƙur'ani, ka buɗe Alƙur'ani ko makaranta Alƙur'ani, ka ɗauki nauyinta ana karanta littafin Allah, wanda yana daga cikin sirrin zaman lafiya da kauda fitintunu, yawaita makarantun Alƙur'ani. Domin mai risala ya ce ruwiya anna ta'alima sigari likitabillah yutfi'u ghadaballah. Ya zo cewa karantar da yara da yawan makarantun Alƙur'ani da tilawa da ake tarerawa yakan sa Allah ya janye fushin da ya niyya saukarwa akan al'umma. Sannan abu na huɗu ya ce au masjidan banahu, ko kuma mutum Allah ya masa arziki da wadata, sai ya samu kuɗinsa ya siyi fili, ya gina masallaci, ya yi waƙafinsa, ana shiga ana sallah, ana ta'alim, ana karatun Ƙur'ani, ana yin majalisi, ana ɗaura aure, ana tarukan alheri. Adadin duk wanda suka yi sallah ɗin nan tun daga gina masallacin har zuwa ranar alkiyama, Allah zai dinga rubuta masa lada. Da haka ko ya rasu, akawun ɗinsa na masallacin da ya gina ba zai tsaya ba, zai ci gaba da binsa. Sannan abu na biyar ya ce au baitin libin sabil banahu, ko kuma ya gina gida domin saukar baƙi. Dama ni na zo sauko, mai alfarma sarkin musulmi ne mai masauki na. Akwai wani katafaren gida, a nan nake sauka. Don haka au baitan libin sabili banahu, ko ya gina gida domin saukar baƙi. In baƙo ya zo, yana da alfar guri mai kyau na alfarma da zai zauna cikin mutunci, ai ta kawo abinci sai ya ture. To wannan yana cikin abin da ko baka nan, matuƙar an ci gaba da amfani da wannan gida, to Allah ta'ala zai sa ai ta rubuta maka ladan adadin yawan baƙin da suka sauka a wannan gida da kai na baƙi. Sai ya ce au naharan ajarahu, ko kuma ya zo ya tarar da babu ruwa, sai ya haƙa rijiya ta burtsatse, ko ya haƙa, ko ya sa famfo, ko kuma ya yi yadda za a dinga samun ruwan sha, ɗan adam ya sha, mutum ya sha, dabbobi su sha. Wannan ruwa da ake bayarwa, Allah zai ci gaba da matuƙar rijiyar nan tana aiki, ko ta tsaya aka sake yashe ta ko aka gyara ta, ladan zai ci gaba da bubbuga har ya zuwa ranar alkiyama. Abu na bakwai ya ce au sadaqatan akhrajaha min malihi.
Ko kuma ya fitar da wani kuɗi ya ajiye shi a matsayin sadaka domin ci gaba da tallafa wa masu rauni, kamar yanzu waɗannan marayu wanda yaƙi ya ci iyayensu. Abin mamaki, in ka kalli yaran nan sai ka zubar da hawaye. Wani an kashe babansa, an kashe babarsa a wajen yaƙi, ba shi da kowa a duniyar nan sai Allah, sai wanda ya ɗauko nauyinsa. Ya ɗauko waɗannan yara wanda suna nan dubunnai a Maiduguri, ya ɗauko ɗari kusan sama da 200, ya zo ya yi musu gata yadda duk wanda ya gansu ya san suna cikin hayyacinsu, abincin da suke ci, sutura da suke shawa, gurin da suke kwana. To duk mutumin da ya ɗauki nauyin maraya, yawa maraya gata, manzon Allah ya masa alkawari guda biyu. Alkawari na farko ya ce: "Ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati." Da mai ɗaukan nauyin maraya, ya bashi ci, ya bashi sha, ya bashi sutura da magani da gurin kwana da ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da shi makota ne kamar tsakanin ɗan yatsa manuniya da kuma ɗan yatsan tsakiya. Da Allah akwai ga mai nisa tsakaninsu? To gidanka da ka ɗau maraya kake kula da shi zai zama dab da gidan manzon Allah a cikin Jannatul Firdausi. Sannan abu na uku biyu da yawa mai kula da maraya alkawari, ya ce: "A tuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka? Irhamil yatima bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka." Yace kana so duk abin da kake so Allah ya maka a duniya ya maka, ya karya makiyanka, ya toshe bakin masu yi maka hassada da masu yi maka makaru da masu jifanka da masu yi maka tsafi da mahassada da makiya, ya karya su su zube. Yace irhamul yatima, ka ji tausayin maraya. Wamsah ra'sahu, shafa kansa. Wa at'imhu min da'amika, ba shi abinci ya ce koshi, yayan masa bakin ciki da damuwar da yake ciki na maraici. Annabi Musa da Khadiru, Allah ya tura su wata ƙasa don su gyara katangan maraya da za ta faɗi. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Yace ku je ku gyara katangan nan da za ta faɗi. Annabawan Allah aka tura su je su aikin marayu. Ya je ya tada katanga, yake gaya ma Khadiru, wannan katanga da kaga mun yi aikin ta kace mu karɓi lada, nace ba za a karɓa ba, ai ta marayu ce. Babansu mutumin arziki ne, ya rasa mai amana a zamanin, sai ya ɗauki kuɗin da yake son marayu su gada sai ya ɓoye a ƙarƙashin katangar. To kuma katangar ta karkata za ta faɗi, idan ta faɗi za a kwashe dukiyar. To shine Allah yau Annabi Musa da Khadiru suka zo suka tada wannan katanga domin dukiyar maraya ta ci gaba da kulawa. Sau 23 a cikin Alƙur'ani, a sigar mufrad da sigar musanna da sigar jam'i, Allah ta'ala yana kama sunan maraya. Da haka waɗannan abubuwa guda bakwai, ya kai ɗan uwa mai arziki da Allah ya baka kuɗi ko ya baka mulki ko ya baka mukami ko wata kujera ko wata sarauta ko wani matsayi, yi amfani cikin bakwan nan ka kafa ɗaya daga ciki ko duka kafin Allah ya karɓi ranka. Muna fata Allah ta'ala ya sa wa wannan cibiya ta Abu Hurairata albarka. Abinda wannan bawan Allah ya yi, Allah ya sa a cikin mizanin hasana. Allah ya sa sauran al'umma su koyi da irin waɗannan ayyuka, a ci gaba da kafa irin waɗannan cibiyoyi na renon marayu da cibiyoyi na karantar da addini, domin a ci gaba da bunƙasa wannan daula ta Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda albarkata yake ta ƙaruwa bayan wucewar sama da shekara 200 da kafata. Allah, muna roƙonka ka yi mana albarka. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, ka kawo mana sauƙi cikin abubuwan da ke damu mu a ƙasar nan. Allah, ka kawo mana lafiya, ka kawo mana zaman lafiya. Zaɓe mai zuwa, Allah.